Ce Dr. Aisha Shehu Adamu, Medical Director na Federal Medical Center Jalingo a Taraba State.
Yau wato a medical director na wannan katafariyar asibiti na gwamnatin tarayya a nan jihar Taraba, a 'yan kwanakin nan mun samu labari cewa an samu bular zazzabin cizon na kyanda, wato Lassa fever a turance, wadda al'amura da dama sun gudana. Kawo yanzu yaya lamarin yake, kuma mutane nawa abun ya kamu da su?
Ok. Yadda ka faɗa, mun samu barkewan Lassa fever. Ko da shike Lassa fever yakan faru a nan akai-akai, is endemic ake faɗa. So a wannan shekarar ne abun ya zo da ƙarfi sosai. Tun daga January zuwa yanzu mun samu mutane fiye da 100 wanda muke suspecting sun zo da alamomin ciwon Lassa fever. Sannan kuma wajen fiye da 50 sun testing positive, wato an ga alaman ciwon nan Lassa fever a cikinsu. Kuma kusan fiye da 20 sun rasu. A kusan ƙasa da 20 haka kaɗan sun samu sauƙi, sun tafi. So kaga mortality is very high. So shi Lassa fever nan gaskiya wannan shekaran ya zo da ƙarfi sosai. Usually mukan samu tsakanin October zuwa April, May, wato a cikin dry season. Daga yawanci daga ruwa ya fara za ka ga abun ya ragu.
To da shike wannan al'amari kusan ba shine karo na farko ba a nan jihar. Ai shi karan kanshi Lassa fever din menene, yaya lamarin sa yake?
Shi Lassa fever din shi zazzaɓi ne da wannan virus da ake kira Lassa virus yake causing. Shi Lassa virus nan kuma wani virus ne da aka samo shi tun 1969 a Lassa a Borno State. So is indigenous to Nigeria. Amma akan samu wannan virus din around West Africa, har daga West Africa sosai. A Nigeria nan ana samun shi sosai. So shi virus nan usually yana cikin wanda yake harboring nashi shine bera. Akwai su bera muna kiran su Mastomys natalensis da turanci, da family Arenavirus. Su yawancin su ƙanana ne, suna da mama da yawa, so ana kiran su multimammate. Za ka same su a bushes around homes hakan nan. So shi wannan beran shi ne yake riƙe da wannan virus ɗin. In dalila ya sa virus nan ya samu contact da ɗan adam, either through cin beran ko kuwa taɓa fisarin beran da bayan gidan beran, don beran ya shigo ya yi fisari a cikin abinci, ɗan adam ya ci, to kaga za a iya samun wannan virus. Da wadda wai kuma da za a iya samu shine ko in aka yi amfani da kayayyaki da virus nan yake ciki. Ai da a asibiti idan mai virus din ya zo aka yi amfani da kayan aiki ba a wanke su da kyau ba ko aka samu contact, to mutum zai iya kama wannan virus. Shine yadda ake iya samuwa.
To menene alamominsa, yadda za a yi a gane mutanenmu na gefen gari in suka ga alamomi a jikin wadda ya kamu da wannan cutar, ya za a iya gane cewa wannan cutar ne kafin a gudu a zo ga mahukunta?
Kasan shi ba shi da wani takamaiman alama da zaka ce eh, wannan daga an kalle shi an ga Lassa fever. Yawanci yana farawa da alamomin da muke gani kamar na su ciwon zazzaɓi, ciwon zazzaɓin sauro, su mura. Za ga akwai zazzaɓi, fever, akwai kuma kasalan jiki, wani za ka ga amai, wani zawo, ciwon ciki, haka dai. So idan mutum ya samu irin wayannan ciwo kuma aka sha maganin malaria bai yi ba, aka sha antibiotics bai yi ba, to sai ka ga an fara tunanin Lassa fever. To wannan tunanin zai fi sauri a asibiti. So mutum yana da irin wayannan cututtuka ya kamata ya zo asibiti inda wuri-wuri aka duba aka ga cewa ba wayannan common illnesses ba, da wuri sai ka ga sai a tura shi a sake bincikawa, a duba wannan virus. In aka samu wannan virus da wuri-wuri sai a fara aiki. Wannan fari farin ciwo. Amma idan ciwon kuma bai samu jinya ba ya ci gaba sosai, za ka ga mutum ya fara fidda jini ta ko baki ko hanci ko kuwa ta fisari.
Za ka ga ya affecting ƙwaƙwalwa, mutum ya dinga jijjiga kamar farfadiya. Za ka ga ya taɓa koda, ya taɓa ko abubuwa da jiki da yawa, sai ga ya babbazu, ya kawo damuwa. So ba mu fatan haka ya faru. In kuma ba jinya, za ga mutum ya cika.
To yanzu misali, mai sauraro da suke kallon mu yanzu da kuma sauraron mu, ma'aikacin asibiti ne, wani irin gwaje-gwaje ake yi domin a binciko sahihin wannan alamomin wannan cuta daga jikin ɗan adam?
Kaga idan mutum ya zo asibiti, dama akwai abu da muke kira basic investigation. Za a gwada su PCV, su full blood count, su electrolyte, su common cututtuka, su malaria, a duba a gwada. Idan kuma ana suspecting Lassa ne, akwai abu da muke kira PCR din shi, molecular, za a yi molecular testing kenan. Sai a je a duba, a tabbato, a ciro virus antigen na shi actual virus din a cikin jini. Sannan shine tabbaci akan cewa eh, wannan Lassa fever ne. Sannan kuma mutum ya zo da wayansu alamomi, ko na ƙwaƙwalwa ko hanta ko jini ko wani abu, duk za a yi su full blood count, liver scans, liver function test, renal function test, duka sai a yi dai na wanda zai supporting treatment din, a gane me ne yake faruwa. Don wata rana supporting din treatment din ma ya fi ma mahimmanci akan ba da wannan tablets, alluran ribavirin.
Okay. To yanzu misali, mutanenmu da suke sauraron mu yanzu za su ce, to ta yaya za a bi a ga an kare kai da kamuwa da wannan cuta?
Kaga babban abun shine kar a yadda ɓeran nan ma ya zama in contact, kar a ma samun contact da wannan ɓeran. So ya ne ba za a samu contact da, so it's either ɓeran baya nan, through a yi controlling nashi, yadda ko in kace za ka kashe shi duka kuma akwai ecosystem, amma dai a tabbatar an yi controlling ɓeran kare shigo gida. So ta yaya ne bai zai shigo gida ba? Sai a dinga clearing bushes, a tabbatar cewa surrounding din duk da tsafta, kaga ba zai zo ba daga inda yake a can daji. Sannan kuma cikin gida da tsafta, in gida da tsafta, daga ma ya gillo zai zo, za a gan shi, za a sa trap ya yi trapping nashi. Sannan in ma duk wannan ya yi failing har ya shigo gidan, a tabbatar cewa abinci duka a rufe ne. Kowane abinci a tabbatar akwai cover, so that shi beran ma ba zai samu contact da wannan abincin ba. Sannan kuma in akwai ramuka, kasan bera da bin rami, akwai ramuka da crevices idan a jikin gini ko wani abu da zai iya ya shiga ba through ƙofa ba, sai a yi blocking wa'annan. So that's the basic thing. Sannan kuma aka zo asibiti, akwai abu da muke kira infection prevention and control, Yadda barrier nurse za a tabbatar cewa koyaushe wanda za su yi alaka da masu rashin lafiya suna tare da kayan protecting ɗinsu, muna kiran shi PPE, personal protective gear, kamar su hannu, safan hannu, face mask, goggles, apron, boots, duka dai wannan, yadda dai ba za su samu direct contact da wannan ko body fluids na patients da suke managing ba. So yadda za a iya ana kiyayewa kenan.
To misali yanzu idan mutum ya kamu da shi wannan ciwo ɗin, domin wani lokaci za ka samu mutum ya kamu da ciwon amma bai san ya zai yi da kansa ba, wace hanyoyi zai bi idan mutum ya kamu da wannan ciwon misali?
Yadda na faɗa maka cewa daga gida haka is difficult mutum ya ce a ina da Lassa fever, sai dai ko in akwai history, wani a familin ya kama, so shi ma ya fara ganin alama, zai tuhuma kan cewa maybe ko shi ne, ya gaisa ya zo asibiti. A gida is difficult a ce eh, gashi nan. So mutum ya zo asibiti, za a ɗauki jininsa a je a yi gwaji wannan PCR. Shi wannan gwajin ne zai gaya mana dab akan cewa eh, wannan ciwon Lassa fever ne. Sai maza maza a fara duba patient ɗin.
To yanzu a matsayin ku na shugabanni, musamman ma'aikatan wannan asibiti, daga lokacin da waɗannan abubuwa suke ta faruwa, wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
Eh, to kaga akwai challenges sosai. A gane ba? Mu a nan specific problem ɗinmu shine haga shi structure da muke da shi na wanda ake keɓe su a gefe yana buƙatar gyara. So shine yanzu muke ta ƙoƙari mu ga yadda za a yi. Sannan kuma kayan aiki, su gloves ɗin yadda na faɗa, su face mask sun mana ƙaranci. Kaga mutane suna ta zuwa da yawa.
Kuma ya haɗu da specialist hospital ɗinmu ana renovating nashi. So mutanen da suke zuwa nan ya karu. So kana siyan gloves ɗin suna ƙarewa. So kayan commodities sun mana kaɗan. Magungunan ma ka san ana treating ɗinsu free of charge. So shine babban damuwarmu, commodities ɗin su yi kaɗan. Sannan kuma idan zaka ce ma mutum zaka yi mishi jinya kyauta, sannan kuma zaka ce mishi an keɓe shi a gefe, dole ka ba shi abinci. To wannan ma shi ma babban damuwa ne, mu samu funds yadda za mu ba su abinci isasshe, yadda za su zauna ba za su gudu ba, shine babban damuwa. So don wannan abu akwai karanci, sai ga suna guduwa, kuma ga guduwa ba shi ake so ba. So yanzu dai ana ta ƙoƙarin ɗaukan mataki. Gwamnati ta ɗan ta taimaka mana, yadda na gaya maka cewa most cases ɗin suna ta karuwa, suna ta karuwa. Yanzu haka nan muna da guda takwas a admission, amma we have discharged a lot of them. Sannan kuma akwai NCDC, su ma sun aiko mana kaya, sannan MSF su ma sun turo mana kaya. So dai muna dan samun taimako da kuma dai dan gwargwadon da muke yi, muna ta ƙoƙari mu ga yadda za a shawo kan wannan.
To da shike wannan gwamnati na jiha, ita wannan asibiti gwamnatin tarayya ce, ba mamaki ko ita gwamnatin jiha akwai wani tallafi da kuke buƙata daga gare ta?
Eh, shi ne yadda na faɗa maka, tallafi a mu a state ɗin muna Taraba, muna aiki ma mutanen Taraba ne. So duk tallafin da za a bamu muna buƙata da zai taimake mu mu tabbatar cewa mun duba mutanen na yadda ya kamata. So yadda na faɗa, ga ƙalubale, duk wanda za a iya taimaka mana a ciki muna nan abun nan. Kuma masu aikin ma, masu aiki akwai ƙarancin masu aiki gaskiya. So shi ma duk idan akwai wanda is qualified da ya ga cewa zai iya zuwa ya aiki da mu, we are open, we will really be very happy to receive them.
To muna gargara ƙarshe a wannan tattaunawar. Na san ba za a rasa shawara ko kira ga mutanen gari da kuma su karan kansu ma'aikata da suke ƙarƙashin ki a wannan ma'aikatar.
Sosai. Kaga su ma'aikata, na roƙonsu su tabbatar cewa sun bi wannan abun da muke kira infection prevention and control principles, su tabbatar sun kare kansu. Kare kansu zai taimaka mana domin ba za su kama ciwon nan ba. Yanzu haka nan haga muna da ma'aikata guda biyu da suke kwance. Kaga shi ya zai kawo damuwa da senza wurin aikin su. Kaga yanzu an samu karanci. So zai shifting attention. So su tabbatar sun kiyaye kansu kuma sun yi abin da ya kamata. Sannan mutanen gari, asibiti ba wurin zuwa cunkoso ba ne. Daga kun ga mutum ba lafiya, ku kawo shi. In ku kawo shi, ku tafi, ku bar ko mutum ɗaya ko biyu, za mu duba. Muna da abubuwan da za mu iya duba masu jinya. Kar a zo a cika wurin, sai ga mutum shi patient ɗaya yana da mutane guda 10 ko 20 a jikinsa. Kaga wannan za su yi using resources, kuma za su wurin chances na su kama ma yana nan, don wasu kan ba ko me ka gaya musu za ka ga akwai taurin kai. So the idea is su a community din kowa ya zama alert. Daga ka ga zazzaɓi, zo asibiti a duba maka meye ne, a tabbatar cewa ba Lassa fever bane. In Lassa fever ne kuma, a nemo yadda za yi da kai.
To madalla momi, muna godiya da yadda aka ba.